Mutane 11 da ya kamata shugaban ƙasa ya bincika idan ana son dawo da tattalin arzikin ƙasa. Assalamu alaikum 'yan uwa, barkanmu da wannan lokacin. Ya kuke, ya haƙurin kasancewa tare da mu?
Person.
Honorable Gudaji Kazaure dai wani ɗan majalisa ne da ya yi ƙaurin suna wajen faɗar gaskiya tun tsohuwar gwamnatin da ta wuce kafin wannan sabuwar ta kama. Don haka yanzu ma ya sake fitowa ya sanar da cewa ga jerin wasu manyan mutanen da ya kamata a bincika idan ana son dawo da martabar tattalin arzikin ƙasar nan, wanda daga cikin mutanen da ya faɗa dama tuni wasu suna hannu. Don haka ga jerin mutanen. Na ɗaya, shugaban babban bankin CBN Emefiele, sai kuma na biyu EFCC Chairman Abdulrashid Bawa, duk da yana hannu a yanzu, sannan ya ƙara da cewa a nemo tsohon shugaban na EFCC ɗin wato Magu, shi ma a bincike shi. Sai kuma na uku, shugaban kamfanin mai na ƙasa wato Mele Kyari. Sai kuma na huɗu, tsohon ministan shari'a kuma tsohon Attorney General wato Abubakar Malami. Sai kuma na biyar, sakataren kai da kai na tsohon shugaban ƙasa Muhammadu Buhari wato Sabi'u Tunde. Sai kuma na shida, shugaban hukumar tattara haraji ta ƙasa wato FIRS Muhammad Nami. Sai kuma na bakwai, Darakta Janar na hukumar NIMASA Bashir Yusuf Jamu. Sai kuma na takwas, shugaban hukumar kula da tashoshin jiragen ruwa NPA Muhammad Bello Koko. Ya ce bayan an kama Bello Kokon, to a haɗa da tsohuwar shugabar Hadiza Bala Usman, ita ma ta yi bayani dalla-dalla. Sai kuma na tara, baki ɗaya mataimakan gwamnan CBN na yanzu wanda suka yi aiki da Emefiele, su ma a gabatar da su a bincike su domin su faɗi abubuwan da suka sani a lokacin Emefiele ɗin. Sai kuma ta 10, tsohuwar ministan jin ƙai wato Hajiya Sadiya Umar Farouq da muƙarrabanta. Sai kuma na 11, dukkanin shugabannin hukumar NIBSS wato Nigeria Interbank Settlement System, domin su ne kaɗai za su iya bayanin inda kuɗin da ake cajin mutane a banki suka silale. Jama'a, a nan za mu dakata, mu haɗu da ku a wani sabon shirin.
Duba da yadda farashin data yake hauhawa, yana sauka yana saukowa, muka yanke shawarar zuwa muku da wani application mai suna Sauƙi Data. Ganin yadda abubuwa suka tsifare, suka yi tashin goron zabi wato a ƙasa mai tsarki Najeriya. A dan aka muka ci karo da wani application na saida data. Ganin yadda 'yan uwa suke yawan amfani da data tana saurin karewa, muka yanke shawarar zuwa muku da wannan application din mai suna Sauƙi Data, wanda za ku sauke shi a wayoyinku na hannu, ku siya wato data mai rahusa ta MTN da Airtel a kan farashi mai matuƙar sauƙi. Na tabbata da ɗan uwa ya matsi ga wannan application ɗin, sannan kuma ya matsi ya ji price ɗin wannan datar mai matuƙar kyau da inganci. Domin samun wannan datar mai matuƙar sauƙi da nagarta da inganci, za ka iya mana magana ta WhatsApp ta wannan number, ko kuma ka kira mu kai tsaye, ko kuma ka sauke application ɗinmu domin siya da kancin kanka. Yau yan uwa, kamar da yake, zaka ga link din wannan application a ƙasan comment, ko kuma ka shigo Google Play Store ka rubuta sauƙidata.com, daga bisani saka installing din sa kamar haka. Dududu MB 4 ne, bashi da nauyi, kawai zaka danna open kamar haka. Kai da baka yi rijista da wannan application din ba, zaka zo inda aka rubuta rijista ka danna kamar haka. Kana dannawa kamar haka, zai baka wannan fuskar da zaka rubuta sunanka da last name ɗinka da number wayarka da email ɗinka, sai ka danna continue. Daga bisani zai tambaye ka ka saka state da password ɗinka kawai. Bayan ka ƙirƙiri password sannan kuma ka saka state ɗin da kake, kawai sai ka danna register. Kai tsaye yana buɗe maka, za ka shiga ka yi siyayyar dukkan waɗannan abubuwan da ka gani a cikin wannan application ɗin mai matuƙar sauƙi. Wannan shine kaɗan daga bayanin wannan application ɗin ga wanda ba zai samu damar kiran number waya ba ko kuma ya mana magana ta WhatsApp a lambar da muka saka.